Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a 12 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 11 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan kira ne zuwa ga gwamnati ta ƙasa, wato kukan talakawa, musamman ma yankin garin Tawa. Wannan saƙo ne wanda talaka suka ce a isar da shi zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Akwai wata matsala wadda take nan ga kutsowa, wadda nan da zuwa wasu lokuta za ta kasance ƙashen bakin tukunya ga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma yankin Tawa. Larabawa suna fitowa daga yankin Alger, suna zakkuwa da mayya-mayyan motoci, suna kwasar raguna, tumakai, shanu, raƙumma. Yanzu ya kai matsayin da da jikakka 50 ba za ka iya sayen tumkiya ba a cikin garin Tawa. Jika 50 ba su iya saye maka tumkiya wadda fa za ka yin layya. Alhali kuma kowa ya san da nan yankin mu na Tawa jika 50 rago ne za ka sayi tiƙeƙe ka yi layya da shi. To yanzu da jikakka 50 wa ba ka iya sayen tumkiya. Saboda mi? Saboda waɗannan Larabawa suna zakkuwa suna cika motoci, suna sayen raguna, tumakai, raƙumma, shanu, ko nawa an ka saye, aka saida za su saye su zo can su ma su sai suwa. Kenan yadda hukuma ta ɗauki mataki akan al'amari irin na abinci, ta sa doka, an ka kasa hita da wannan abinci. Yau ya kasance abinci a ƙasar Nijar ya wadace mu. Ya kasance a ƙasar Nijar yau ga abincinmu nan muna ci salum alum. To ya kamata hukuma ta waiwayo wanga ɓangare. Wannan koken talakawa ne, wallahi talakawa na suka ce ya kamata mu faɗa ma hukuma ga abin da ga faruwa. Ga abin da ga faruwa. Mun gani mun sani, amma ba mu ƙara tabbatar da cewa akwai bala'i a cikin wannan al'amari sai da muka ga talakawa sun fara kokawa. Mutum ya zo da jika ta 50 kasuwa ba a iya saida mishi tumkiya. Saboda mi? Saboda su wa'yancan Larabawa suna zakkuwa daga Alger suna cika moye-moyen motoci suna taya suna sai suwa a ƙasarsu. Alhali daga cikin dokokin da ma ke da kwai a Algeria, babu wani ɗan Nijar wanda zai iya ciko mota da kayayyaki ya zaka Nijar ya sai suwa. Babu. Sai dai su su ciko motoci su zaka su saida mutane, kuma su cika motoci da nan ga su tafi da su Alger. Da haka hukuma ta ɗauki mataki akan a ɗauki mataki a tare wannan hayyawa ta zancen bisashe. Tunda duk abin da ba a ɗauki mataki ba, wallahi wata rana sai shi zama ƙashin bakin tukunya ga al'umma. Mun gani nan ga jakkai, jakkai, jakkai aka shigowa daga Najeriya, ana yin motoci, motoci daga ƙauyukan Tawa, ana yi wa motoci, motoci, ana ɗauka su ana yi Najeriya da su. Hukuma da ta kula da haka nan, ta sa doka ba a ƙara hita da jaki daga Nijar. Wallahi da yanzu jakkan Nijar sun ƙare. Allah ku. Da yanzu jakkan Nijar sun ƙare. Ba su ƙare ba, amma sai da ya kai jaki ya koma jaka 100, 120, har jaka 140 jaki. Jaki da tsadar jaki, wala haula wala quwwata, a cikin Nijar jaka 22, 25 yayi tsada. To ashe kaga wannan a ƙarshen al'amari dai talaka na za a cuta ma. Sai ya kai inda da kuɗin shi bai iya saya abin ba. Saboda mi? Saboda wasu sun ƙetaro daga gehe, sun zaka sun saye abin, sun tafi can sun saida sun ci riba, Sun bar baya da ƙura. To wannan ya kamata wannan bidiyo ya kai ga hannun hukuma, a yi ƙoƙarin ɗaukan matakai game da waɗannan da ke lodin bisashe, a sa doka. Ka a ƙara hita da bisashe daga ƙasar Nijar. Bakinta kenan. Wannan shi zai sa yawon nama ya wadaci al'umma, talaka ya iya saye daidai kuɗi ne. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa adili, wato Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa. Al'ummar Nijar suna baya gare ka 100 bisa 100. Shi yasa kuka ga ko da wani lokaci aka ga abun da bai yi daidai ba da tsarin rayuwar ɗan Nijar ko talakan Nijar, ake ɗaga kuka ya zo sama. Kuma alhamdulillah, duk lokacin da talaka suka koka, suna da yaƙinin kuna amsa musu kukansu. Saboda haka a ɗauki matakai a cikin wannan al'amari. Abun wani yankin mu na Tawa ya yi tsanani, tunda da jikakka 50 baka iya sayan tumkiya yanzu. In ni da jikka 50 ban maganar tumkiya, sai na dibi rago tiƙeƙe in buga in ci wanga nawa. To yanzu gashi an sa abubuwan za su yi tsada, wanda ƙarshen al'amarin da ya kuma cutarwa ɗin za ta dawo na ga talaka, sai talaka ya kai inda da kuɗin shi bai iya sayi ba. Ba maganan mai kuɗi, a shi mai kuɗi ko nawa abu ya kai sai shi da kuɗin shi sayi. Duk inda abu ya lalace, talaka na ake cuta ma. Saboda haka hukuma ta ɗauki mataki. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana, ina kira gare ku da Allah, duk wanda ga wanga bidiyo, da Allah ya partage nai har ya zo ga ma'aikata, ga gwamnatin Nijar baki ɗaya, gwamnati mai albarka, gwamnatin CNSP. Kuma ina kira gare ku da Allah ku taya ni tura wannan saƙo har ya zo ga shugaban ƙasa mai daraja zaɓin Allah Abdurrahman Tchiani. Ya zo ga ministan watsa labaru Sidi Muhammad Rabiu. Muna so a ɗauki wata doka wadda za ta haɓaka wannan harshe da aka ɗauka a cikin ƙasar Nijar kamar harshe na ƙasa. Me ya samu kai haka? Saboda mi? Saboda duk wani ma'aikaci na gwamnati wanda zai isar da saƙo ga 'yan ƙasa, to yayi da harshen ƙasa, harshen da kashi 80 cikin 100 'yan Nijar suna amfani da wannan harshe. Kenan muna kira ga gwamnati a ɗauki wata doka wadda ko ministir ko wani dipte ko wani mutum wanda dai zai isar da saƙo ga talakawan Nijar, to yayi magana da harshen ƙasa. Yayi magana da harshen ƙasa shine zai ba mu tabbacin da cewa wannan harshe an ɗauke shi zaman langue nationale ta ƙasa. Wanda muna alfahari da wannan saboda harshen Faransanci harshe ne na mulkin mallaka. Alhamdulillahi, kiran da muke yi ga gwamnati mai albarka, wannan saƙo 'yan uwana Nigerian, da Allah duk wanda ya ga wannan saƙo ya iza ni yaɗa shi har ya zo ga mahukuntanmu na Nijar masu albarka waɗanda suka zaka domin talakawan Nijar. Allahu subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mu na ƙasarmu Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Allah ya tsare mu na malumman mu da suke nan ga addu'o'i suna alƙunutu domin ƙasar Nijar ta zamna lafiya. Wannan confederation da muke da su na AES, Burkina, Mali, Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mu na wannan ƙasashe namu. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare 'yan Nijar duk inda muke muna neman kuɗi ko muna neman abin da za mu sa bakin salati. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunan mu. Duk wani mutum mai so ya kawo muna ƙabilanci ko ya kawo muna rarrabuwar kawuna, Allah subhanahu wata'ala, in mai shiryuwa ne, Allah subhanahu wata'ala, Allah ka shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa ne ba, Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa shirin da yake so, Allah ka mayar mai shi akan shi shi kadai. Saboda mi? Saboda ƙasar Nijar ƙasa ce dunkulalla ta 'yan Nijar duka baki ɗaya. Ƙasa ce wadda muke alfahari da ita, ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa. Duk mutumin da yake so ya kawo muna ƙabilanci ko ya kawo muna fifi da harshe wani abubuwa nashi, Allah subhanahu wata'ala, in ma shiryuwa ne, Allah ka shirya da su. Idan ba ma shiryuwa ne ba, Allah ka bayyanar da su ga hili. Ina kira ga malumman mu masu albarka, duk wani mutum wanda bai son zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, wanda yake son tashi hankali a cikin ƙasar Nijar, Allah subhanahu wataala, Allah ka bayyanar da shi ga hili. Allah ka bayyanar da shi, Allah ka sa anniyar da shi ke so ta bi shi shi kadai, Ba da 'yan Nijar ba, mu 'yan Nijar duka ɗaya muke, kuma uwa ɗaya uba ɗaya muke. Muna alfahari da tutan Nijar, muna alfahari da ƙasar Nijar, muna alfahari da wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. 'Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.